Bismillahir Rahmanir Rahim. Zafin kai. Babi na 67.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Albishirinku ma'abota sauraron littattafan Abokiyar Nishaɗi. Bilin Abdul ta bani saƙo na sanar muku, wato marubuciyar wannan littafi na Dauɗa Gora. Tana godiya da dukkan soyayyar da kuke nuna mata. Hakan ne ba ta ƙwarin gwiwa wajen sake kawo muku wani zazzafan labari wanda zai ƙayatar da ku fiye ma da yadda wannan littafi na Dauɗa Gora ya ƙayatar da ku. Wannan littafi shine Furar Danƙo, wanda yanzu haka muna kan ɗora shi a wannan channel ɗin namu mai suna Abokiyar Nishaɗi. Wannan littafi na Furar Danƙo ya zo da wani irin sabon salo daga marubuciyarmu ta Dauɗa Gora. Da haka kar ku bari a baku labarin wannan littafi mai suna Furar Danƙo. Don haka ku ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen danna mana liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da ajiye mana comment domin shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kar ku manta da sunan labarin Furar Danƙo daga marubuciyarku Bilin Abdul.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zafin kai. Babi na 67. Rawa da tsalle zuciyar Ummi da Dad Kanti ta fara. Zina kuwa miƙewa tsaye tai tana nuna Sumayya da yatsa. Za ta yi magana Bilal ya fito daga hanyar bedroom ɗinsa. Sanye da jallabiya yana ƙoƙarin saka kiran lambar Nasir da ya ga miss call ɗinsa da yawa. Umminsa ce ta fara ganinsa kafin kowa ya gansa. Tuni numfashinta ya fara ƙoƙarin ɗaukewa. Shi kansa da bai san da su ba tsabar shock neman somewa yake yi. Dole Sumayya ce da Momin Abdul suka yi kansa. Ita kuwa Ummi su Nasir ne suka yi kanta duka. Da kowa na cikin mummunan shock ɗin. Musamman Dad Kanti da bai taɓa shiga makamancin shi ba. Sai ranar ya ji kawai ganinsa na neman ɗaukewa. Daga Ummi har Dad Kanti dole likita aka kira musu. Shi kansa Bilal sai da aka duba su ɗin, saboda bugawar zuciyar da ba zaton da ya so samu. Ummi kasa bari tai a gama duba ta ta fashe da wani irin kuka. Tana kama hannuwan Bilal ɗin ta riƙe gam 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 tana taɓawa ta ji ko da gaske shi ne take gani ko gizo yake mata. Shi ma hawayen yake yi wanda ya saka Dad Kanti tabbatar da Bilal ɗin ne dai da gaske. Zina da Mam Khadija daman suna ganin sa suke ta famar rusa kuka, don kuwa sun tabbatar da shi ɗin ne yanzu. Komai ma sun fara sabawa da gani, saboda ya tashi-tashin hankalin da aka rinƙa shiga, ya buɗe idanuwansu da abubuwan da ke faruwa a duniya. Tashin hankalin kowa ya yi, saboda Ummi da ta rikice ta kasa yarda da ɗanta da ya yi shekaru da rasuwa take gani a gabanta. Shi kansa Bilal ɗin cikin tashin hankalin ganin halin da Umman ta shiga yake, ba shiri ya sake kiran likita ya dawo duba ta. Dad Kanti kuwa tuni ya kira Didi Babba ya sanar da shi halin da ake ciki. Shi ma ba ɓata lokaci ya saka Abubakar ya siya musu tiket ɗin zuwa Abuja a ranar. Ris Ummi ta kwanta ciwon nan take. Hankalin Anne ita ma ya tashi ganin wannan tashin hankali, saboda ita bata ma san sun ɓoye wa su Didi Babba bayyanar Bilal ɗin ba. Sai ƙarfe 12:30 su Didi suka tashi barci. Wanka suka fara yi suka shirya cikin ƙananan kaya. Da dole su aka siya mata a tsadaddan boutique ɗin hotel ɗin. Abinci suka sake ci ba ta da wani ƙarfi sosai ko kuzari a jikinta. Kusan shi ne yake mata komai, saboda shi nasa zazzaɓin tuni ya warware jinsa yake yi fresh da ƙarfinsa da lafiyarsa. Sai da suka yi sallah suka fito tana sanye da slim jeans a jikinta, shi ma baƙaƙen kaya ne a jikinsa. Da kansa ya buɗe mata motar ta shiga, ya zagaya ya shiga tare da kallonta. Sai da ya kisan gefen fuskarta kafin ya tada motar suka bar hotel ɗin zuwa gida. Ko da suka isa cikin mamaki suka tarar da tashin hankalin da ake ciki, don haka kan Ummin sai ya yi tare da rungumo ta jikinsa, yana ƙoƙarin dawowa da ita, daidai zuciyarsa na shiga damuwa. Ita ma Bena gefen Ummin ta zauna tana kama hannunta ɗaya, suna ƙoƙarin dawowa da ita daidai. Sumayya kuwa dole komawa suka yi su ne suke rarrashin Zina da Mam Khadija. Bilal kuwa sai a lokacin mahaifinsa ya rungume sa, cikin tsananin kewa da son ɗansa yana hawaye, duk da manyancinsa. Shi kansa Bilal jin sa jikin mahaifinsa hawayen yake yi, nauyin zuciyarsa na shekarun yana gangarewa yana sauka. Didi da Bena da ƙyar suka shawo kan Ummi ta dawo hayyacinta, cikin tsananin kulawa da ƙauna. Didi ya fara yi mata bayanin komai a hankali.
Tun bai ƙarasa ba ta kalli Bilal ta miƙa masa hannu ya taho ta runguma abinta. Tana fashewa da kuka mai ƙarfin gaske da ya saka gidan yin tsit. Ta daɗe tana kuka a jikinsa, shi ma kukan yake yi. Kafin suka yi shiru, Zina ma ya miƙa mata hannu ta zo ya rungume ta yana share mata hawayenta. Anna da Sumayya dai suna gefe tsaye suna kallon ikon Allah. Kafin daga baya Ummi ta ɗago ta zuba wa Sumayyar idanuwanta, tana jin tsananin ƙaunarta, tun daga ƙasan zuciyarta mai sanyi. Hannu ta ɗaga ta kira ta da hannun tana nuna mata gefenta. Cikin sanyi Sumayya ta tako ta iso gefen Ummin, ta zauna. Ummi ta kama hannunta tare da sauke ajiyar zuciya, tana rasa abin cewa. Ita ma Sumayyar rasa abin cewar ta yi, bayan gaisuwar da ta yi musu dukkaninsu gaba ɗaya a lokacin. Amna dai tun da aka fara tashin hankalin Momin Abdul ta ja ta zuwa kicin, ta zaunar da ita ta haɗo mata abinci, tana ba ta a baki. Tana jan ta da fira don ɗauke hankalinta daga kan abin da yake faruwa. Sai yamma Didi Babba ya iso, nan aka dasa wani sabon yanayin. Don kuwa yau da kansa ya ware hannuwansa biyu ya rungume Bilal, abin da bai taɓa yi ba. Farin cikinsa da nadamarsa ya bayyanar a fili, tare da murnar ganin wannan rana mai albarka da farin ciki a gare sa. Sumayya ma haka ya rinƙa saka mata albarka tare da aurensu da musu fatan zuri'a ɗayyiba mai albarka. A nan gidan aka yi duk bayani da tashe-tashen zancen da za a yi, aka ci abinci lafiyayye da sabon sanin juna, kafin da daddare Didi Babba, Dad Kanti da Abubakar suka yi masaukinsu. Ummi da Zina a nan gidan za su kwana, Mum Khadija kuma Nasir ya kai ta gidan yayarta da za ta kwana a can. Ummi da Zina a ɗakin Bena suka kwana, Bena kuma ta koma gurin Annanta ita da Amna suka kwana a can. Kwana suka yi firar kewar juna ita da Zina da Ummi, sai dare sosai ta je ta kwanta, saboda dauriya daman take yi, zazzaɓi ne mai ƙarfi a jikinta. Washegari haka suka wuni su kaɗai mata a gidan, Ummi na jin kamar za ta haɗiye Sumayya saboda su, haka ma Zina, amma dai matsayin Bena a ran Zina ita kam na daban ne. Amna ba ta san su Sumayya su ne asalin iyayenta ba, kuma kowa bai aminta da a faɗa mata ɗin ba, saboda Bilal ɗin da Sumayya da suka aminta da hakan. Wuni cir guda Didi bai saka brown skin matarsa a fuskarsa ba, don haka da daddare ya rinƙa kiran wayarta a kashe. Haka ya kwana cikin kewarta da damuwar rashin jin ta da ganinta. Kwana 2 cif suka yi a Abuja suka tattara ga baki ɗayansu suka koma gida, wanda tuni labarin dawowar Bilal Kanti ya fara yaɗuwa, don haka ko da suka isa, hatta 'yan jarida da labarai na Kantis haka aka rinƙa ɗaukar su hotuna, ana ƙoƙarin jeho tambayoyi ta ko'ina, amma securities ba su bari ba. Sai da motocin da suka ɗauko su a jere tas suka shige aka rufe ƙaton gate ɗin Kantis ɗin. Ana fakin motocin dukkaninsu suka fito ɗaya bayan ɗaya, wanda ba su samu zuwa Abujan sauran familin Kantis suka tarbe su, ana farin ciki cikin jin daɗi. Wata ƙaramar family walima aka yi a Kantis ɗin, kafin aka watse da daddare, kowa ya kama makwancinsa. Kafin isowarsu daman tuni aka sauya furnitures da komai na sashen Bilal ɗin, da ya koma na Didi da Safna. Don haka Bilal da matarsa da Momin Abdul a sashensa suka sauka. Anna kuwa ɗaki na musamman aka ware mata a sashen Ummi, ɗakin ta kusa da na Bena, wadda Didi ya kusa haukacewa da zai tafi gidansa shi ma ya bar ta. Washegari babu wanda ya je ko'ina gidan hutawa suka yi, saboda kawuna su sake samun natsuwar zuciya. Shi kansa Didi duk yadda ya so ganin matarsa daurewa ya huta yadda ya kamata. Shi ma Nasir hutun gaske ya koma gida yana samu da kyau. Kwana 2 aka ɗauka a Kantis ana hutawa kafin kowa ya koma kan lamuransa, banda Bena, da aka dakatar da zuwa aiki sai bayan ta tare. Don kuwa Didi kai tsaye ya samu Didi Babba ya ce a basa matarsa ta dawo hannunsa. Murna kawai Didi Babba ya yi masa yana cewa ba yanzu ba, akwai sauran lokaci. Dad Kanti ya sama da maganar, shi kuma ya ce masa babu ruwansa maganar Didi Babba ce. Ummi ya samu da maganar, ita ma ta zuƙewarta saboda ita yanzu su Sumayya da Bilal ne gabanta, don su ma su samu soyayyar da ba su samu ba a baya. Ba kunya ya samu Anna da maganar, ita ma ya nace mata. Ta rasa yadda za ta yi da ranta saboda kunya da tausayinsa, don haka ta samu Didi Babba ta roƙe sa ita ma ya ce ta ƙyale su kawai. Bena da ba za ta iya bin sa su tafi gidan nasa ba kamar yadda yake son ta haɗa kayanta kawai su tafi. Hankalinta ita ma ya ɗan tashi ɗin, amma ta san ko ma mene ne Didi Babban na da dalilinsa.
Ga shi kuma ba ta fita ko'ina bare su haɗe waje, don haka iyakacinsu da ita idanuwa. Ga shi Anne na gidan yanzu, wani abin idan ya yi Ummi ce masa take yi ba a yi gaban suruka. Zaucewa yake neman yi a cikin kwanakin, saboda neman wata ɗaya ake yi da dawowar tasu. Shirye-shiryen bikin Zina da Nasir aka fara ba tare da jan lokaci ba, don haka Bena ɗin ta yi ɗan busy ita da Zina da Sumayya da ita ma ta yi busy. Mota ake koya mata da kuma karatunta da za ta koma farko ta fara ita ma. Yawon kai da kawunsu na shirin bikin ya saka lafiya ta fara gagarar Bena. Cikin kwanakin kullum da zazzaɓi mai ƙarfi take kwana. Don haka dole dai aka kira Dr. Ashley ta zo har gida ta duba ta. Da farko dai kasa yarda suka yi da ciki ne a jikin Bena ɗin na kusan wata ɗaya. Don haka ya ɗauke ta da kansa ya tafi da ita asibiti aka yi scanning, aka tabbatar masa da hakan. Tun ba ta tashi daga gadon scanning ɗin ba ya bi ta da kisses yana ɗago ta gaba ɗaya. Ya rungume kamar zai cinye ta. Hanyar gidan suka kama yana kiran Nasir a waya ya ce ya siya masa tiket guda biyu Legas za su wuce a ranar. Nasir kuwa ba musu don ya san Didi ɗin ya ji jiki a kwanakin ya yi musu komai. Sumayya ya kira ita ce ta sato masa fasfot ɗin Bena da komai daga hannun Bilal ta kawo masa har gidan, tare da Amna da ta rako ta. Suka koma gida. Amna na yi wa iyayenta bye-bye tana son bin su Sumayya ta yi mata dabarar dai suka koma gida. Ba tare da sanin kowa ba ya ɗauke matarsa suka wucewarsu Lagos. A can ya samu ya buɗe babin rayuwar da yake so da matarsa da sabon bebinsu da za su wa Amna ƙani ko ƙanwa. Kashe wayoyinsu ya yi suna cika sati 2 a Lagos ɗin suka yi bizar ya fita suka wuce Zurich. Sai da suka bar Najeriya da kwana 2 sun huta kafin ya kunna musu wayoyin da za a same su. Didi Babba da ya ga abin da Didi ɗin ya yi kasa cewa komai ya yi, saboda daman ya san za a yi hakan, saboda rashin haƙurin Didi ɗin a kan Bena. Bena kasa magana da Didi Babba ta yi, saboda kunyar abin da Didi ya saka suka yi na guduwa. Anna ma mamakin Didi ne ya sake kashe ta. Ta yi dariya sosai da ta ji wai ya gudu da matarsa. Ummi da Zina ba su yi mamakin komai ba, don sun san ba komai ba ne a gurinsa, in dai Didi Kanti ne. Faɗan kalar rayuwar da suke gudanarwa a Zurich ma ba mai yiwuwa ba ne, saboda ko cikinta da ya fara girma bayan watanni bai hana su komai ba. Bena ta zare kamar yadda Didi ya daɗe da zarewa ya zarar da ita. Wata irin tsaftatacciyar rayuwar jin daɗi da hutawa tare da soyayya suke gudanarwa mai daɗi da natsuwa, ba tare da sun saka ranar dawowa ba. Ɗaga bikin Zina aka yi da Nasir sabida kawai Nasir ɗin ya fi son sai Didi yana nan a ɗaura musu aure, don haka su aka tsaya jira dole haka ma kusan dawowar tata zai zama daidai da lokacin haihuwarta. Sai da cikinta ya yi wata 8 kafin suka dawo, lokacin Sumayya ita ma cikinta wata 5, don haka haihuwarsu kusan duka kantis ita ake jira. Amna da ta ga Momi ɗinta da ciki kamar za ta taka don rawa, sabida murnar za ta samu bebin wasa. Tsakanin Anna da Didi Babba rasa aka yi wanda ya fi wani farin cikin dawowarsu da ganin tsohon cikin Bena da ta koma kamar wata half-caste saboda wani irin hutu da lafiyayyar rayuwar da suke gudanarwa. Shi kuwa tuni ya sake komawa baturensa, kamar wanda ya yi shekaru ba ya ƙasar. Ƙiri-ƙiri ya yi musu wuni kawai ta yi ya ɗauke ta suka yi tafiyarsu gidansa. Aka yi tarewar ƙarfi da yaji ba bikin komai, don ya ce ba ya buƙatar bikin. Dole washegari su Sumayya da Zina suka bi ta gidanta, da kayanta da na 'yarta da 'yar ma sai Nafisat. Bikin Zina ya zo wa kowa da mamaki, saboda a ranar da aka ɗaura aurenta a ranar aka ɗaura auren Anna da Alhaji Bashir Bulama. Wanda da kansa Didi Babba ya ba su aurenta bayan da Ummi ta roƙi a ba wa ɗan uwanta auren Anna. Shi kuwa Didi Babba hakan ya yi masa, don haka ya sanar wa Annan wacce ba ta da ta cewa sai yanda ya ce. Su Bena da Sumayya sun sha mamaki sosai, amma da yake an sanar da mazajensu sai suka fahimtar da su tare da nuna musu su ne suka yi na'am da wannan shawarar. A cikin gidan su Zina suka tare, su ma, saboda gidan da Didi ya siya wa Nasir sak irin nasa gudunmawarsa, don haka sabuwar jin daɗin zama guri ɗaya ta farke tsakanin Bena da Zina ɗin, wadda ita ma aka haɗo ta da mai aikinta da Momin Abdul ta samo mata ta familinsu mai kirki. Sai da aka yi sati 3 da bikin kowa ya nutsu, kafin Anna ta tare nata gidan Alhaji Bashir Bulama ɗin, wanda su Momi suka fita a ciki. An sauya masa komai gidan ya koma sabo komai na cikinsa sabo, hatta masu aikin duka sabbi aka kai waɗanda su ma duka Momin Abdul ce ta kawo su, don yanzu ita kuma ita ce amintacciyar da aka yarda kawai ta kawo masu aikin familin. Da farko kasa sakewa Anna ta yi da auren, sai a hankali da Ummi ke ɗan sake wayar mata da kai da wasu abubuwan da kuma yadda Alhaji Bashir Bulama ɗin ke nuna mata ƙauna da kulawa da tattali.
Ya sa ta fara sakewa sosai, tana karɓar sabuwar rayuwar da ta samu kanta a ciki. Ranar da Anna ta cika sati 5 a gidan Alhaji Bashir Bulama, a ranar aka gama shari'arsa a Babu wanda aka wuce da shi gidan yari da ƙafa ɗaya, don ɗayar dole yanke ta aka yi. Ita kuma Momi hukuncin rataya aka yi mata, wanda ya saka Safina rasuwa ita ma a cikin dare da aka rataye Momin ta mutu, saboda ita har lokacin ba ta gama warkewa ba, bare ta karɓi nata hukuncin. Don haka tsoro da baƙin cikin rayuwar da ta yi mara amfani ya saka ta rasuwa a ranar da daddare. Ranar da za ta rasu da rabon su gana da 'yan uwanta, ba tare da sanin Anna ba, har lokacin Bena da Sumayya suka zo duba ta. Ta nemi gafarar Bena kuma ta yafe mata. Suna da niyyar idan ta ji sauƙi za su kawo Anna ta duba ta, sai ga shi Allah bai nufa ba, ta bar duniya cikin baƙin ciki da dana sani. Rasuwar Safina ta taɓa su, kamar yadda ta taɓa Alhaji Bashir Bulama, saboda yana son Safina har cikin ransa, don haka ya ji gara son mahaifiyarta da bata san ta rasa 'yarta ba. Daga ƙarshe ma ɗauke Annan ya yi suka bar ƙasar, ta raka su wani aikin da za shi Dubai. Suka share kusan wata 2 a ƙasar. Ko da suka dawo Bena ta haifi lafiyayyen baby boy ɗinta wanda suka yi naƙuda tare da dadinsa, don kuwa duk ihun da aka yi hannunsa na cikin nata yana share mata zufa, yana bin ta da kisses har dai aka samu aka haihu lafiya. Bebin sunan Didi Babba aka saka masa, wanda aka sake samun wani Didi ɗin a family. Daɗa dai. Farin cikin da familin Kantis suka shiga na samun wannan bebin duniya ma sai da ta tabbatar da shi. Don haka sati 6 kawai suka yi da haihuwar ya ɗauke matarsa da 'ya'yansa Amna da Little D suka bar ƙasar. Ba su dawo ba sai da Sumayya ta haihu. Ita ma namijin ta haifa ya ci sunan Dad Kanti. Daga nan suka zauna aka buɗe babin dasa sabuwar rayuwa. Anna duniyarta ta sauya ga baki ɗaya, zuwa duniyar da bata taɓa mafarki ba. A yanzu gidan aurenta wata aljannar duniya ce tare da mijin da bata taɓa tunanin akwai irinsa a duniya ba, saboda so da ƙaunar da yake mata. Haka ma gidanta tarin masu aikinta kawai take kalla wani lokacin. Ta ji tana gode wa Allah da tarin ni'imar da ya yi mata ta samun 'ya'ya mata da suka kawo mata 'ya'ya mazan da surukai mazan masu albarka su ma. Littafin Zafin Kai ya rufe ne daga ranar da Zina ta haifi 'yan biyu, ita kuma mace da namiji, wanda ya saka family sake shiga cikin murna da farin cikin samun wannan ƙaruwar. So alhamdulillah, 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 duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Zafin Kai. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode masu saurare, mun gode, mun gode, ba mu da bakin da za mu yi muku godiya. Muna godiya sosai, kada dai ku manta subscribe, share and like. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a cikin wani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace, wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ki yayi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin, to tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya ƙyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida, share hawayenki. Uwar gida, kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shine martabarki da ƙimarki a idanun mai gidanki. Ba ki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga 'yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya, wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran
Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86. Shi ne 070.
45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.